Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, littafin sarfu. Idan ban manta ba, darasinmu na baya mun tsaya ne a sarful amri, juyar da fi'ili amri ko yawwa. Yau za mu tashi daga addarsu thani ashara, darasi na 12. Menene darasi na 12 yake karantarwa? Malam ya ce alfi'ilu thulathi almazidun fi fi'ili thulathi wanda yake asalinsa harufa mai harufa uku, almazidun fi wanda aka kara a cikinsa, wa aqsamuhu da karkasuwansa, wa ba'du auzani da sashin wasu ma'aunansa ko yawwa. Mun karanta mujarrad can baya. To shine ga ƙa'ida, malam ya ce alfi'lu thulathi almazidun fihi thalathatu aqsam. Fi'ili thulathi wanda aka mai ƙari ya kasu kashi uku. Qismun, wani ɓangare, yuzadu fi harfin wahid, ana ƙara harafi guda ɗaya. Wa auzanuhu thalatha, ma'aunansa guda uku ne wanda ake ƙara harafi guda ɗaya. Akwai fa'ala mithlu allama, wa mujarraduhu alima, daga alima ko ya koyar da kenan. Wa fa'ala kala'aba, kaga wa mujarraduhu la'iba, daga wasa kenan. La'iba wasa, yayi wasa, la'aba kuma sun yi wasa tare. Wa af'ala, akwai af'ala mithlu akrama, wa mujarraduhu karuma ko yawa, ya girmama kenan. To wannan shine mazidun bi harfin wahid, yana da ma'aunai guda uku: akwai fa'ala, akwai af'ala, akwai fa'ala. Wa qismun yuzadu fi harfani ithnan, wani ɓangare kuma ana ƙara harufa guda biyu. Wa uzanu khamsa, ma'aunansa guda biyar shi kuma. Akwai tafa'ala mithlu takassara, ya kakkarya, min kasara ya karya. Wa tafa'ala ko min taraja'a ko min raja'a ko daga dawowa kenan. To shi in yin fi'il ya zama to ala wazni tafa'al, tafa'ul mafi yawanci yana nuna akan musharaka ne tsakanin guda biyu. Tadaraba, sun yi duka guda biyu. Qata taqatala ko mafi yawanci ne, dan kaɗan ne wani lokaci yake zuwa akan fa'ala ko tafa'ala wanda baya nuna mutarayya, kaman qatalahumullah, kaga nan Allah subhanahu wata'ala ne kawai ya la'ance su. Yawwa, to kai shine mala yake cewa tafa'ala mithlu takassara min kasura, wa tafa'ala mithlu taraja'a min raja, wa in fa'ala mithlu in qada, ya yanka ko min qada daga yankewa. Ifta'ala mithlu iqtaraba, ya kusanto ko min qaruba. Wa if'ala mithlu ihmarra, ya ja sosai, wa mujarradu hamira ko yawa, ya ja. Wa qismun, sai na uku, yuzadu fi thalathatu ahruf, ana ƙara harufa guda uku. Wa fihi waznu, wa minhu waznu ko istaf'ala, yana da ma'auninsa istaf'ala mithlu istaftaha min fataha ko shi yana nuna akan talab ne. Ka ce fataha ya buɗe, istaftaha ya nemi a buɗe, gafara ya nemi gafara ko ya gafara, istaghfara ya nemi a gafarta mai ko yawwa. To sai ga amsilan nan, malam yake cewa amsila: kassara al-gulamul uda, yaro ya kakkarya itashin ko, kaga fa'ala. Qatala al-muslimu al-mushrika, musulmi ya yaki mushriki, kaga fa'ala. Sai ahsana al-aghniya ila al-fuqara, talakawa sun kyautata ma talakawa ko, kaga af'ala. To kaga fa'ala, fa'ala, af'ala, ma'ana farko kenan wanda aka kara harafi guda ɗaya. To sai wanda ake kara harafi guda biyu wanda ya kasu kashi biyar. Takassara al'udu, itacen ya kakkare ko daga kaga tafa'ala, takassara, tafa'ala. Taqatala kuffar, kafirai sun yake, kaga tafa'ala. In qada al-hablu, igiyan ya yanke, kaga in fa'ala. Iqtarabat as-sa'atu, kiyama ta kusanto, kaga ifta'ala. Himarra wajhul gulam, yaro fuskan yaron ya ja, kaga if'alla. To sai wanda ake kara harafi guda uku shi yana da ma'auni guda ɗaya, shine istaf'ala kenan. Shine malam ce istaftaha dhaiful baba, ba ko ya nemi a buɗe mai ƙofa ko, kaga istaf'ala ko. To da haka sai mutum ya riƙe wanda aka masidu sulasi mazidun fi, wanda aka kara mai harafi guda ɗaya na da ma'aunai guda uku: fa'ala, fa'ala, af'ala. Sai wanda aka kara ma harufa guda biyu yana da ma'aunai guda biyar: tafa'ala, tafa'ala, infa'ala, ifta'ala, if'ala. Sai wanda aka kara ma harufa guda uku yana da ma'auni guda ɗaya, shine istaf'ala ko. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Sai kuma haɗuwa na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.